نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما يومنا 23 ga watan Shahrullahi al-Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabin nikahi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 34. Babu ma ja'a fi rajuli yashtari al-jariyata wa hiya hamilun. Babu ma ja'a, babin da ya zo zai mana bayani fi rajuli ga mutumin da yashtari al-jariyata ya je siyo baiwa. Mutum ne ya je siyo baiwa, ai shine ko karatun ko? Wa hiya hamilun, amma tana da ciki. Sai da ya siyo ta sai ga tana da ciki, to yaya zai yi? Shi za mu ji bayani. Ina fata an gane. Kaga yanzu aka sari ma ba bayi ko? To amma duk da akwai din sai sa duk hukuncin su aka yi. Ma ja a zai mana bayani ne fir rajuli ga mutumin da yashtari jariyata ya je siyo baiwa, wa hiya hamilun, amma tana da ciki. Yaya za a yi? Za mu ji labarin. حدثنا عمر بن حفص الشيباني البصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثنا يحيى بن أيوب الربيعة بن سليم عن بسر بن عبيد الله الرويفع بن ثابت، شيني صحابه بالتسجيري رويفع تسجيري ne na rafi'u. Rafi'u to in zaka tasagirin sa wannan alif din sai ka mai da shi wa, shine kaida da mu. Kamar rajul ne, an gane, qa'imu sai ka ce quwaimu, rafi'un sai ka ce ruwaifi'u, wannan alif din waw ake mai da shi, sannan sai a sa kuma ya tasgiri. A ƙa'ida take da mu. Kamar fa'il ne yake ce kuwai'ilu, wannan alif din shi kuma ainihin majhuli ne, shi na ba na asali ba ne kai. Eh, kamar wannan ne shi ma ba na asali ba ne, dan daga rafa'a ne, sai ka ce rafi'u, sai ka ce ruwaifi'u, sabon annabi ne, tasgiri ne. Daga ruwaifi'u bin sabitin anin nabiyin, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce annabi ya ce man kana yu'minu billahi, ya ce annan nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, to fala ya saki ma'ahu wala da gairihi, kada ya shayar da ruwansa dan waninsa, kada ya shayar da ruwansa, ruwan sha'awa ake nufi, kada ya shayar da ruwan sha'awarsa, an gane, wala da gairihi, dan waninsa. Shine mace kenan da aka ce yau ka siya din bai wanda ka siya kenan yanzu da ciki, to kuma ka ce tana da cikin zaka kwanta da ita, kana kwantawa da ita, kana yin jima'i da ita, ka shayar da dan wani da maniyinka, an hana. To ka gani, kaga yanzu mun ji hukuncin kenan. Ka sai baiwa tana da ciki, to dole sai ka hakura ta haihu, sannan zaka ainihin jima'i da ita. In ta haihu, an gane, shikenan ta gama idda, sannan sai ka ci gaba da jima'i da ita. Wannan dan kuma daman can da ubansa, da wanda daman can wataƙila ya sadaka da ita, wataƙila wanda ya sayar ma ne, to ɗansa ne. Da Allah ana ganewa, to shine ƙa'ida. An gane, mutum ne ya sai baiwa amma tana da ciki, to ga abin da annabi ya ce, ba a taɓinta sai ta haihu, ba zai taɓa jima'i da ita ba ita in yi ko ya saba wa Allah. Shine hani ne wannan, laɗin nan nahiya ce, ta hani ce, fala yusqi, kada ya ce fala yasqi ma'ahu, kada ya shayar da ruwan sha'awarsa, wala da gairihi, dan waninsa. Yayin da kake kwantawa da ita, to kana shayar da ainihin wato dan waninka maniyinka, haramun ne, babu kyau. Ai ma'ana kada ya kwanta da ita. Ina ya ce an ruwai fi'in, an karbo daga ruwai fi'in ibn sabitin radiyallahu anhu anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ce man kana yu'minu billahi, wanda duk yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, ita ce yawmul qiyama, to fala yusqi. Kaga fala din ne ya ce nahiya ce, la ce an nahiya, ai an hana, an gane, ta hani ce.
Fala yasqi, kada ya shayar da ma'ahu ruwan sha'awarsa, wala da gairihi dan waninsa. Ma'ana ay wal ma'ana la yadkhulu ma'ahu, ay la yadkhulu nudfatahu, kada ya shigar da nudufarsa, shine maniyinsa, ala hamli gairihi, akan cikin waninsa. Haramun ne wato kenan ya taba ta sai ta haihu, shine ma'ana ai jima'i da ita sai ta haihu, shine ma'ana. Ya'ani yana nufin la ya amatan, kada ya yadda ya kwanta da mace hamilan mai ciki, sabaha da aka ribato ta ne a fagen yaki, a wishtaraha ko kuma je siye ta. Wataƙila an je yaƙi ana samun bayi, an gane, duk kuma kakkama su, an karkashe mazajen su, kuma mazajen sun duk a kama su, naka zo za a rarraba, ana raba ya kaza kai nazari. Ina fata an gane, tana da ciki ko ba ta da ciki? Ko ba ta da ciki ba a taɓa ta sai ta yi istibra'i. Idan ba ta da ciki sai ta yi istibra'i, shine sai ta yi jinin wata guda tukun, a tabbatar ba ta da ciki kenan. Gargaje a samu cakuɗi ne, tana da ciki kai kuma ka kwanta da ita, kana kwantawa da ita sai ka ɗauka cikin ka ne, cikin wataƙila bai ƙwari ba, kaga an samu rikici. Shi yasa addinin Allah haramun ne. Ka sai baiwa ne, a ka ganta da ciki, ba ta da ciki ne, in tana da ciki to dogon zango za a ɗauka, ai ma'ana sai ta haihu. In ba ta da ciki babu dogon zango, wata ɗaya za ka bata ka tabbatar ta jini. In ba ta yi jini ba tana da ciki, to sai a ci gaba da saurarawa har sai ranar da ta haihu. Dan Allah ana ganewa? Dan haka na ba jini uku ake, wanda duk ya ce za ta jini uku kuskure ne, jini ɗaya ake yi. Haka idan wajo ko kuka yi da ita ma, ma'ana karuwa ce, duk hukuncin malamai sun ɗauka sun ɗaura nan. Karuwa yanzu ta gama karuwanci, ta tubarwa Allah, za ka je ka aure ta, zai ta yi jini ɗaya. An gane? Haka nan in iskanci kai da ita ma, an gane, yarinyar mutane budurwa aka iskanci da ita, ana suna sharewa su zo kuma aure, a ya aure ba tare da ya ɗan saurara mata ba, ta yi jini ɗaya sannan a yi auren. An gane, jini ɗaya ake wannan, ba jini uku ba. Da Allah ana ganewa, shi ake cewa istibra'i, ma'ana kuɓutar mahaifa, a tabbatar da ba ta da ciki, shi ne kawai. To in dai ta jini ƙwaya ɗaya ma an tabbatar ba ta da ciki, ba sai ta jini uku ba. Bai wadda ka siya, bai wadda aka ribato ta a fagen yaƙi, in tana da ciki dogon zango ne kamar da na gaya muku, ya ta haihu. In ba ta da ciki sai ka saurara, sai kaga ta yi mai jini ɗaya. Fa ya harumu zalika, malam kaga jima'i da ita haramun ne ijma'an, a haɗuwar malamai, malamai gaba ɗaya sun haɗa hakan haramun ne. Li'anna aljanina, ashe ka ji ka'ida, wai shi ɗan tayin cikin ta yanmu yana ƙaruwa, ashe yana ƙara girma ne bima'ihi, da ruwan maniyinsa da yake zuba mata. An gane, wa yazidu, kuma kun ji yana ƙarawa fi sam'ihi, jinsa, wa basarihi, da ganinsa, fa yasiru ka annahu ibnun lahuma, bayan sai ya zama kamar ɗansu. Ka ji malam wani likitanci da ake gaya mana, ko malam? Eh, ku ne likitoci, ko ba ka ba ne? To fa idza sara mushtarakan, kaga nan ya zama sun yi tarayya kenan. To in ita zatul musharakata tawrisu, ba ya kuma zo a ce masu gado bibi ne, zai gaje ka kenan, zai gaji wancan uban nasa, huwa Ibnu gairihi, domin dan waninsa ne, wa tamallukahu, shi ma kuma yanzu ya mallake dan wancan wannan din, sai ya zama huwa ibnuhu. To dan me za a samu ruwa biyu? Ka bar wancan dai, an gane, da ya ainihin samar da cikin, to shikenan a ƙyale ta, kar ka yadda kai jima'i da ita, sai idan ta haihu, to shikenan dan wancan ne dama. An gane ko a bashi kayansa in an san inda yake, in ba san inda yake ba shi ma dai ba za a ce shege ba ne, tunda dama wataƙila zuwa ya sai da ita, ai wani bawa ne, wani mutum ne ya yi sadaka da ita, ya zo kuma ya sai da ita, ya halatta. Kamata ya sai ta haihu sai ya sai da ita din. Malam ya ce wannan hadisi dogon hadisi ne, amma an gane a nan sai Imam Tirmidhi ya kawo mana shi takaitacce. Ga ruwayar, wato an ruwaifi ibn Sabit al-Ansari kala ya ce qama fina khatiban, kaga nan bai faɗa ba, annabi ne ya tsaya yayi huɗu ba. Kala ya ce amma inni la aqulu lakum illa ma sami'tu rasulullah. Shi wato ruwaifi ne ya tsaya yayi huɗu ba akan mumbari, ya ce wallahi ni yanzu abin da na jirga bakin annabi zan gaya muku. Ya kula na ji annabi yana faɗa yawma Hunain, ashe a yaƙin Hunain ne. Kala annabi ya ce la yahillu limri'in, baya halatta ga mutum yu'minu billahi, da ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, an ya saqiya ma'ahu zar'a gairi, ya rinka shayar da ruwansa shukar waninsa. Wani yayi shuka, a kawai ka je ka rinka ɗebo ruwa kana ainihin dasa mar. Malam kinaya ce, ba shuka ce irin wannan shuka da, amma tashbihi aka yi, ma'ana jima'in waninsa.
Cikin waninsa shi ake nufi. Yani gashi nan itiyana al-hubla ya ƙara fassara mana shine zai kewa masu ciki. An gane, bai wadda ka sayo mai ciki ko ka ribato ta mai ciki, baya halatta ka ringa zai ke mata. Wala yahillu limri'in, baya halatta ga mutum yuminu billahi da yayi imani da Allah wal yawmil akhir da ranar lahira an yaqa alam ra'atin, ya rinka afkawa matar da mina sabai ribato ta aka yi a fagen yaki, hatta yastabri'aha. Kun ji ba? Sai ta istibra'i, ma'ana ba ta da ciki, wacce duk ba ta da ciki aka je yaƙi aka ribato su, to idan aka ribato su aka zo da su, an gane, aka rarraba su, to kar ka yadda ka taɓa ta, annabi ya hana. In dai ka yi imani da Allah, kawai ka afka mata, a'a, sai ka bari sai ta yi jini ɗaya. Shine istibra'in da ake nufi, sai ta yi jini ɗaya. Wala yahillu, baya halatta limri'in ga mutum yuminu billahi da ya imani da Allah wal yawmil akhir da ranar lahira an yabi a maganaman, ya ɗau ganima ya siyar, hatta ya kasima, har sai an raba ta. Ganima aka tara dukiya ce ta al'umma, dukiya ce ta haɗaka, an gane, ana iya ɗauka da yawa amfani da ita kafin a raba, ya halatta. Amma da zarar an gama, annabi yana sa yi kuwa kowa ya kawo abin da ya ɗauka yake amfani da shi. Wani ya ɗau kwano, wani ya ɗau cokali, wani ya ɗau ainihin botiki, wani ya ɗau wata riga da ya ga taimar yana ɗan sawa. Da Allah ana ganewa, don an gama ya ce kowa ya kawo, sai ya kawo ya zube, sai a ƙara rabawa, mai yawa ta faɗo rabon kan ta faɗo rabon kan ta faɗo rabon wani kasiya. Ai ta kuwa haka annabi yake, akalla da kwana uku. Bayan kwana uku nan in ka kawo ma annabi baya karɓa. Dan me an yi kuwa ba karɓa ba? Kamar yadda wani he bayan an yi kwana uku annabi ya ce to duk wanda ya si baran labe kawo ba dan wuta ne, wuta balbal. Sai ga wani da hancin takalmi, annabi ya ce ka tafi da shi ka je lahira, ba zan karɓa ba, tafi da shi lahira. An gane? Sai ga wani malam a baya ce ya ɗauka yake dan sawa, bai dawo da ita ba. An gane? Aka zo ainihin wato wadil wani wadi ne, wadil qura. An gane? An fara yaƙi a wadil qura, malam aka harbar. An gane? Anan atake a nan mun yi mutane bai ce wuta balbal yana wuta. Wata abaya ce da ya sai bara, an yi kuma a shelatawa ake kwana uku bai dawo da ita ba, annabi ya ce yana wuta. Wannan abayar ta hau ku kiyaye cin dukiyar al'umma, in dai ta haɗa ka ce ta al'umma ce, wallahi ka kiyaye sai barallanta, sai in san yafe ma. To sai ya sibara, wai har ya tafi ya je ya siyar. Annabi ya ce mai imani ba ya yi. A shine mane ɗiba kayan gwamnati ba naka ba ne, na al'umma. Ka ji an ce gwamnati ba, ai kaga na al'umma ne. Idan baka ita gwamnatin ta wannan daban, amma baka aka ga ce ka raba, duk gashi nan wai da haka suke rayuwa, sai sun yi funce, sai sun yi funce. Wai shine dalilin da ake ta damuwa a shiga gwamnati, ake ta damuwa ka samu shiga wajen gwamna ya baka haƙƙin al'umma, ya ce ga rinka rarrabawa, shi ma ya sani, sai kai funce. Shi ma ya sani in an baka miliyan 5 ka rarraba, in Allah da ƙarƙari ya raba miliyan 1, in ya raba sai ka jan Allah, maimakon ya raba ma miliyan 4 nan, to miliyan 1n ma in ya ci ba tasa ba ce, inda an ba shi haƙƙinsa. Kai ƙwandala wallahi sai ka shiga wuta, wallahi ƙwandala ba yawa ba kaɗan, Allah baya kyalewa. Wallan tana ga cewa tunda kaɗan ne, dai azabar ka kawai ya zama to wata tunda kaɗan ne azabar ta zama kaɗan ce, inda yawa azabar ta zama mai yawa, amma sai ka shiga. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Haƙƙi ne na Allah, sai dai Allah ne kuma ya yafe ma. Gashi a wani hadisin annabi ya ce hatta yastabri'a, har sai ya nemi ta yi istibra'i bi haizatin. Wannan ƙarin hadisin yana da muhimmanci. Wasu suna cewa sai ta yi wata uku, suna nan suna ta ba da fatawa, wai daidai yake da kamar matar da ka saka kenan. Idan ka saki mace shine sai ta yi mai, sai ta yi idda, sai ta yi jini uku, almudallaqati kenan. Ina ya tarabbasna ko inji Ubangiji, an gane ko? Eh, salasatu qurunin, to wannan wacce ka saka kenan. Amma bai wadda ka siyo, an gane ko, bai wadda ka me ka je aka karibato ta a yaƙi, an gane, ha mace ta kai ta karuwanci, duk da gashi kuma ta tuba za ta yi aure, duk jini ɗaya za su yi. Wannan ruwaya tana da muhimmanci. Yace za da fihi bi haizatin, ya ƙara da cewa jini ɗaya za ta yi, an gane. Eh, ya ce kuma wa huwa sahihun, wannan ziyada sahihiya ce fi hadisi Abi Sa'idin. Zada a hadisin Abi Sa'idin ya ƙara da cewa wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, fala yarkab dabbatan, kada ya yadda ya hau wata dabba min fai'il muslimina, daga ganimar musulmai, hatta idza a'jafaha. Kaji bakin cikin, wai yayin da ya hau Ya halatta kawo, amma wai sai da ya ga ya ramar da ita, ya wahalar da ita, radda hafihi, sai ya ƙara dawo da ita cikin ganima, baya halatta. Idan ka ara din kafin araba, to ka kula da kiwonta, ka kula da ciyar da ita, an gane, ka kula da cimakarta. Kada sai a'a sai ka kokan mana da ita, ka ramar da ita, a ƙara dawo da ita kuma ya ƙara ɗaukar wata, ko kuma ya dawo da ita hakan. Dole ka dawo da ita da ɗan abincinta, ka bari he ta yi bulbul, haramun ne, haƙƙi ne na al'umma. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, fala yalbas sauban, kaji ba, kada ya ɗauki wani tufafi min fai'il muslimina, daga ganiman musulmai, ya ɗasa ya rinka sawa, hatta idza akhlaqahu, yayin da yaga ya tsufa, raddahu bihi, ya ƙara dawo mana da shi. Kafin ya tsufa zaka dawo mana da shi. Kana ɗauka ka ɗan sa kwana ɗaya kwana biyu ka dawo da shi, amma ba sai kai ta sawa ba sai ya tsufa da nan ka ce ka dawo da mutane. Alhali fai'u ne, haƙƙi ne na al'umma, shine ake cewa fai'u, ganima kenan. Wallahu ta'ala a'lamu. Kaga wannan ziyada ai tana da kyau. Hadisin nan na Ruwayfi'u bin Thabitin, mal ya ce haza hasanun, hadisi ne mai daraja hasan. Imam Tirmidhi ma haka ya faɗa. Akwai ayyuma guda 11 da suka rawaito wannan hadisin. Qala Abu Isa, ga magana Abu Isa ɗin nan, ya ce haza hadisun hasanun, wannan hadisi ne mai daraja hasan, daraja B kenan. Wa qadaru ya haqiqa an rawaito shi min gairu wajahin, ta hanyoyi da yawa ma. An gane, an Ruwayfi'in, daga Ruwayfi ibn Sabitin. Wal amala ala hadha, aiki yana kan hadisin nan inda ahlul ilmi. Malaman fiqh sun tafi akan wannan hadisin. Duk mutumin da ya je so baiwa, an gane, in mai ciki ce sai ta haihu sannan zai taɓe ta, in mara ciki ce to sai ta jini ɗaya. Haka nan in ribato ta aka yi a wajen yaƙi, in mai ciki ce sai ya saurara sai ta haihu, yana kwanta da ita, to Allah ya tsine ma albarka. Dan wani hadisin annabi ya ce na tsinewa wanda ainihin ya kwanta da mace bai istibra'in ta ba, an gane, mai ciki ko mara ciki. Ga karatun, la yarawna lirrajuli, ba sa ganin ya halatta ga mutum, idza ishtara jariyatan, idan ya je siyo baiwa, wa hiya hamilun, tana da ciki, an ya da'aha, ya ce zai take ta, hatta tada'a, sai ta haihu. Kaji karatun, duk malamai malam sun tafi akan wannan. In dai tana ciki sai ta haihu, ko kuma ba ta da ciki sai ta jini ɗaya. Ai ana gane karatu. Wa fil babi, malam ya ce a wannan babi, inji Imam Tirmidhi, an Abi Dardai, an rawaito irin wannan hadisin daga Abu Dardai, wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, wal Irbad bin Sariyata da Irbad dan Sariyata, wa Abi Sa'id da Abi Sa'id al-Khudri. Su hudun nan duk sun rawaito hadisin. Shine malam nan duk ya kawo su. Hadisin ƙarshe zan kawo na Abu Sa'id al-Khudri din. An gane, saboda muhimmancin shi ma ƙarin can da yi. Yace ana Abi Sa'id al-Khudri wa rafa'ahu, ya ce qala annahu qala fi sabaya aw dasin, annabi ne ya faɗa a cikin sabaya aw dasin, gayi can za mu karanta shi yanzu yanzu nan ma. Yace la tu'u, saboda babu waccan ziyada ne a ruwa da za mu karanta yanzu. Annabi ya ce la tu'u hamilun, ba a kwantawa da mai ciki hatta taba'a, sai ta haihu. Wala gaira za ta hamlin, wadda kuma ba ta da ciki ita ma ba a kwantawa da ita bai wadda karibato ta, hatta tahida haidatan, sai ta yi haila ɗaya, sai ta yi jini ɗaya. Shikenan malam ya ce wallahu ta'ala alam. Babu ma jaa fi rajuli yasabi al'amata walaha zawjun hal yahillu lahu an yata'aha. Can ya ce ma mai ciki ko ka je ka siyo, an gane wannan kuma ba siyowa kai ba. Mutum ne za a yi mana bayani, mutum ne ya ribaci baiwa ya sabi nan, an gane, a yaƙi ake nufi. An je an yaƙi, aka rarraba baiwa, amma ba wala hazojin tana da miji kafiri, wai ba kashe kafirin akai ba, an gane, eh, tana da miji, ko aka fatattake shi, aka kore shi, aka rirribato sa, yana samu til waɗanda yayin mazajen su ba karkashe su akai ba, suna nan da rai, amma fa duk an kakkamo su. Hal yahillu lahu, shin ya halatta ga mutum an ya da'aha, ya take ta, ai ma'ana bayan ta yi istibra'i? Sabai ne suka ringa jin shayi, an je an yi yaƙi, an kakkamo, an rarraba, suka ringa tunanin kuma kar mu je mu taka mace mai aure, ko kuwa baiwa ce da ta zama amma tana da miji, dan mu je mu ka gane yaya za mu ya Rasulullahi? Ga hukunci, sai aka saukar da hukunci. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال حدثنا عثمان البتي عن أبي الخليل عن أبي سعيد الخدري، daga Abi Sa'id al-Khudri قال ya ce asabna sabaya, mun samu ribatattun yaƙi, bursunonin yaƙi, yawma audasin, a yaƙin Audasu. Shine wanda ya labarin da A can ne wajen ainihin Sham, wajen Yaman kai. Walahunna azwajun, amma ba suna da mazaje, min qaumihinna, daga mutanen da muka yake su, wato iyayen mazajen su mushrikai kafirai suna da su. Fa zakaru zalika li rasulillah, sai abin ya rinka damun su. Yanzu duk da sun zama bayi za su iya ci gaba da kwantawa da su, alhali kamar zaka ce matan aure ne, illa mazajen su kafirai ne. Ya suka ga yawa annabi, fa nazalat, ataki a nan sai Allah ya saukar wal muhsanatu minan nisa'i. An gane ko? Eh, mata kamammu suna zuwa da ma'anar kamammu, mata masu aure suna zuwa da ainihin mata masu aure. An gane, su aka haramta muku ku ce za ku kwanta da su. Mutum kawai mace tana da aure ya je ya ce zai ƙara aurarta ya kwanta da ita. An gane? Eh, ta halali yana nufin ya aure ta haramun ne. An gane? Illa ma malakat aymanukum, sai matan auren, shine abin da ake nufi ana. Sai matan auren da kuka mallake su ta hanyar mai yaƙi da aka je aka yi. An je an yi yaƙi, aka ribato su. An gane, ana ribato su, ai duk za ku rinka kilemin suna da aure kamar da suka rinka jin kaikayi a ransu ko. Allah ya ce ya halatta kawai ku saurara ta yi mai ta yi istibra'i ƙwaya ɗaya, hadisin baya kenan. Tana yin istibra'i ƙwaya ɗaya kawai a ci gaba da ainihin kwanta da ita, ya halatta, mazajen su kafirai ne, ba matsala. Dan Allah ana ganewa. Amma idan muhsanatu ne, ba ribato su kuka yi ba, ai ana gane karatu, ba bayi ba ne, ba ribato su kuka yi ba, ko mazajen su kafirai ne, haramun ne ku ci za ku aure su. An gane, in dai ba bayi ba ne, ba ribato su kuka yi ba, ballantana kuma wanda musulmai ne, shine almuhsanatu. Nan muhsanatu masu aure ake nufi, amma yana zuwa da ma'anar kamammu. Ina fata an gane ko? Eh, yana zuwa da ma'anar kamammu kamar da duk ayoyi sun nuna, amma nan ya zo da ma'anar masu aure. Wal muhsanatu minan nisa'i, Allah yana jero mana matan da suka haramta ma'aura ne. Sai aka ce wal muhsanatu, da matan aure, an gane, da masu aure, minan nisa'i, da haramun ne ku aure su, illa ma malakat aymanukum, sai bayin da kuka mallaka, matan aure ne, amma aka je yaƙi aka ribato su, mazajen su duk kafirai ne, shikenan wannan ya halatta ku ci gaba da jima'i da su idan sun gama idda. Shine ma'anar karatun. Ana bi Sa'id al-Khudri qala, ya ce asabna sabaya, mun samu ribatattun bursunonin yaƙi, jam'i ne na sabiyatun. In an ce sabiyatun, wato mace ƙwaya ɗaya wacce aka ribato ta, baiwa kenan, ko bursunan yaƙi kenan. Walahunna, waɗannan matan da muka kamo bursunonin yaƙi, azwajun, suna da mataye, suna da mazaje, fi qaumihinna, a cikin mutanensu. A ruwayar Imamun Nasa'i ya ƙara fito da karatun, ya ce lahunna azwajun fil mushrikina, suna da mazaje a cikin mushrikai, allazina qataluhum, wanda sahabbai suka je suka yaƙe su, wantasaru alaihim, suka samu nasara kuma akan su. Dan haka fa zakaru zalika, sai suka ambaci hakan li rasulillah. Hadisin Imamu Muslim ya rawaito shi. Imamu Muslim ya ce anna rasulullah, ya ƙara fayyace mana ruwayar, ya ce annabi yawma Hunainin, kaji ba, a yaƙin Hunaini ne ashe, ba asa jaishan, an gama yaƙin Hunaini sai annabi ya ƙara tura wata runduna ila Audasa, a je wani guri ana ce ma Audasa. Falaqu aduwan, suka je suka gamu da makiya, faqataluhum, suka karkashe su, fa zaharu alaihim, suka samu nasara akan su, wa asabu lahum sabaya, aka mubayi mata da yawa. Haka anna nasan min ashabi rasulillah, to sai wasu mutane daga cikin sabon annabi taharraju mingi kiyanihinna, suka rinka jin kaikayi na zai ke musu, ai na jima'i da su ake nufi. Min ajali azwajihinna min almushrikina, saboda mazajen su mushrikai ne, ko ba a karkashe mazajen su ba, misali ma ba mutuwa suke ba. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar fi zalika akan haka, Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Ai ma'ana a nan wajen hurrimat ne, tun daga kan hurrimat ne, adabi ne ai. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, an gane, wal muhsanatu minan nisa'i, adabi ne akan hurrimat alaikum, an haramta muku, an gane, auren iyayenku, auren ƴaƴanku, an gane, har aka gangaro auren mata masu aure. Wata tana da aure kace zaka aure ta, haramun. Dan Allah ana ganewa. Ai hurrimat alaikum nikahil muhsanati, an haramta muku nikahul muhsanati, auren masu aure. Wal muradu a nan bil muhsanati huna al muzawwijatu, masu aure. Wa ma'anahu, ma'anar karatun, wal muzawwijatu, matan aure, Haramun, haramun ne ala ghair azwajihinna. Wani ya ce zai kwanta da su ko ta hanyar aure ko ta ba ta hanyar aure ba. Illa ma malaktum, sai abin da kuka mallaka bisabai ta hanyar ribatowa a fagen yaki. To fa innahu yanfasahu nikahu azwajihinna al-kuffar. Auren kafiran nan ya lalace, ya ɓaci daga sanda kuka je yaƙi kuka kama matansu suka ribace, auren kafiran ya lalace. In kuka zo in suka istibra'i na jini ɗaya, shikenan suka yi idda ta jini ɗaya, ba a cewa idda, shine ake cewa istibra'i. In ka ce idda ita ce wacce za ta yi wata 3, an gane, ko wata 4 da kwana 10. Da yasa duk idan ka an ce istibra'i wata ɗaya ne, an gane. Mace ce wata ƙila, an gane, Allah ya tsare, mutum ya je ya yi zinace zinace da ita, sannan ya je zai aure ta, to dole ya ce jini ɗaya, an gane. Ko karuwai ne ga sunan, an gane, aka suka ce duk sun tuba, sai sun jini ɗaya. A'a, baiwa ce kaje ka siyo, sai ta jini ɗaya. Baiwa ce aka ce kari bata a yaƙi, sai ta jini ɗaya. Tana da ciki sai ta haihu. Jama'a ana gane karatun? Shine a nan ya ta gaya mana ma'anonin ma al-muhsanatun malam a tafsirai. Yace a Qur'ani kalmar ihsani ta zo da ma'ana guda huɗu. Ta zo da ma'ana at-tazawwuj, shine muhsinina ghayra musafihina, ai matan aure ake nufi. Ta zo da ma'ana al-hurriya, yanci ma. Wa man lam yastati' minkum qawlan, can fi qawlihi, an gane. Ta zo da ma'anar al-islamu, fa idza uhsinna, wai idan suka musulunta ana, ba ana nufin idan suka katangantu ba, an gane. Eh, ta zo da ma'anar al-iffatu, kamewa, shine musanatin gaira musafihatin. In za ka yi aure kirke duka aure wacce ba kamammiya ba, ko ta yi zinace zinacen ta tuba, ka haƙura ka lalubi wacce ba ta yi zinace zinace ba, wacce ba tuba ta ba. An ji wacce ta yi zinace ta tuba ya halatta a aure ta, amma yi kyankyaminta. Wa hurrima zalika alal mu'minina, haka annabi ya ce. To nan tahrimi ne na tanzihi, a tanzihance, a tsabtacance, tsabta dai, an gane, da kamewa, ta tuba duk ta daina, kar ka aura. Muka aure wacce bata taɓa yi ba, shine a kamammiya. Shine Allah ya ce muhsanatin ghaira musafihatin, ku auri kamammu, ba wanda suka je suka yi ainihin wajo ko a rayuwa ba, suka yi bi tazaro a rayuwa. Jama'a ana gane karatun? To kaga nan duk sun zo a Qur'ani, shine malam ya ta bayani da ya ta bayani. Ala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun, wannan hadisi ne hasanun. Yace kai bal sahihun. Malam ya tashi daga darajar hasan, mai darajar A ne, saboda Imam Muslim fa ya fitar da shi, ba yanzu mun kawo ruwayarsa ba. Imam Muslim ko in ya fitar da hadisi ai darajar A ne. Shi a isnadin Imam Tirmidhi ne mai darajar B, amma isnadin Imam Muslim mai darajar A ne. To ai ka ce kawai hasanun, sai ka ce sahihun din, tunda ya daga. Eh, a nan idan ka ce dan me zan ce ya inganta, an gane ko, ruwayar Salihu Abil Khalili ba ita bace yanzu Imam Tirmidhi ya kawo. To ai shi lam yasma, bai ji daga Sa'id al-Khudri boy. Kaga ruwayar Imam Tirmidhi, amma shi ma ai kaji ya ce hasanun. Ka san dalilin sa? Akwai wanda sun rawaito daga ruwai ko din, ita ce ruwayar da Imam Muslim ya kawo, ita babu ainihin Salihu Abil Khalili a ciki, domin cewa yi an abi alqamata, an gane, an Sa'idin aka ya ce. Shi akwai alqamata ne a ciki wanda ya fi wancan daraja, an gane, na ƙwaƙwalwa. To kaga da wannan hadisin, inji Imam Al-Tirmidhi ya ce da wannan hadisin ne Imam Muslim na daga wannan ne ma ya ce masa sahihun ne. Wa hakaza rawahu al-Thawri, ya ce haka Imam Thawri ya rawaito wannan hadisin an Usman al-Batti, daga Usman al-Batti, an Abil Khalili, daga Abil Khalili, an Sa'idin, daga Sa'idu. Wa Abul Khalili, Abul Khalili ɗin nan ismu sunansa na gaskiya Salihu bin Abi Maryama, Salihu dan Abi Maryama. To ga isnadin, sai Imam Tirmidhi ya kawo isnadin. Haddathana bizalika Abd bin Humayd qala haddathana Habban bin Hilal qala haddathana Hammam. To sai an alkamata din, sai an Abi Sa'id al-Khudri din shine ya kawo isnadin. Malam ya ce hadisin nan na Abi Sa'id al-Khudri hadisi ne gangariya, malam Imam Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga fiqhun hadisin nan. Imam Tirmidhi yayi mabbabi, to fiqhun shine farkon wanda za mu fara fahimta. Bayani akan mutum ne da ya je ribaci baiwa kuma tana da miji. Shin ya halatta ya take ta? Sai ka ce ya halatta ya take ta, amma bayan ta yi istibra'i dai. An kiyaye da kyau ko ya halatta, kada ya rinka jin kaikayin ai da can mata aure ce, a ai kafiri ne. Kana ana raba ta, ana raba ganima aka baka ita, aurensa ya lalace shi da wancan.
Ba aure kai akan aure ba, ka samu nutsuwa, Allah ya halatta mana. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, bayanu jawazu wata'il musayyabati. Kaji ba? Ashe ga karatun. Ya halatta a taki, an gane, bayi, bararrun bayi da aka ribato, amma fa izastubri'ina, kun ji ko? Idan sun yi istibra'i, shine idan sun yi jini ɗaya. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, anna nikahal mushrikina, auren su mushrikan can, yanfasihu, ya lalace, idza subiyat zawjatuhum, idan an ribato matansu, an je an yaƙe su, an karkashe su, wasu ba a karkashe ba, an nasara a kansu, an ribato bayan su, ana ribato bayan su, auren su ya lalace. Ludkhuliha, saboda sun shigo mulkin wanda ya ribato su. To kai kuma tunda ka mallaka da bauta, ka mallaka, Allah ya halatta ma. Allah ya halatta ma mala. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan an mana bayanin sababin saukar wannan ayar. An gane ita ce wal, an gane ta, wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. An gaya mana sababi, ashe yaki ne da aka je aka yi. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan, anna fihi dilala, a hadisin nan akwai wajibci, ashe akwai mai, akwai hujja ta wajibcin mutum ya kame, yayi bincike, ya ringa tambaya idan bai gano hukunci yadda yake ba. Ba a kawai ba baka fahimci hukunci ba kawai ka buga ka ringa aiwatar da abin da ya kamata kai. Ka fara tsayawa, ka fara tsayawa ka bi diddigi. An gane, in mutum bai san hukuncinsa ba, domin shine al'adar masu tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah yayin da bai fahimci hakikar hukuncin abu ba, to baya afkawa. Yana tsayawa ya yi dako dako sai ya bi diddigi ya fahimci abin. Wala yuqtalabu fi Allah ya tabayyana hukumuhu. Dan haka sai ya tsaya sai ya tabbatar da hukuncin ya bayyana. Wala yajuzu al-iqdamu alaihi, baya halatta ya gabata ya ta yi. Yace ba wani abu nan gaba ma ya halatta, to bai an yin haramun nan ne na daina. Ba ya ce kai haka. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi abin da ya faɗa kenan. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, anna fihi dilala, akwai hujja ga mazhabar da ta zabi, ita ce zababbiyar mazhaba, shine mazhabar mafi yawan malamai da suka ce anna al-araba yajri alaihim ar-riqu kama yajri ala al-ajami. Lallai ba larabawa bauta tana ainihin wato gudana a jikinsu kamar yadda bauta ta gudana a jikin waɗanda ba larabawa ba. Wannan ita ce fahimta ta gaskiya. Wa annahum idza kanu mushrikina wasu, idan sun kasance mushrikai su larabawa, aka je aka ribato bayin su, aka ribato su mazan su da matan su, jaza istirqaquhum, ya halatta abotar da su. An gane wannan ce mazhaba zababbiya. Akwai wanda suka ce wai idan an je an yaƙi larabawa suna mushrikai, an gane, in an ribato su, ina fata an gane, to wai ba su taɓa zama bayi ba har abada, sai idan waɗanda ba larabawa ba ne bai bayi irin mu kenan, idan aka ribato su, su ne za a ce gadan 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 gado suna nan a bauta. An gane, malamai suka ce wannan ba daidai ba ne. Zaɓaɓɓiyar ra'ayi, zaɓaɓɓen mazhaba, an gane, yadda bauta take iya gudana a jikin wanda ba balarabe ba, haka bauta tana gudana a jikin balarabe. Idan larabawa ba su musulunta ba, aka yaƙe su, aka kama su, sun zama bayi. An gane, amma a wancan fahimtar wai ba su zama bayi ba dan ba a bautar da wai larabawa. Shine ne yake cewa li anna sahaba, domin sahabbai sabu hawazina, sun je sun ribato Hawazina kuma larabawa ne, wahum abdatul ausani, masu bautar gumaka ne, wa qad istarquhum, kuma sun bautar da su, wa waqa'u sabayahum, kuma sun take matan su bayi. Wa bi hadha qala Malik, wannan shine fahimtar Imam Malik, abin da ya tafi kai kenan. Wa Shafi'i, da Shafi'i, fi qawli sahihi, shi ma a maganar da yayi sahihiya aljadidi, amma sabuwar, wato da yana da ra'ayi kadimi. Kasan malaman ma haka suke, kowanne a cikin su nan ba wanda ba shi da al-mazhabul jadidi wal mazhabul qadimi, duk cikin su sarwar masu tsoron Allah ne. Malami ya kafa fahimtarsa akan wani hadisi wanda bai inganta ba, ko akan ijtihadinsa. Daga baya ya yi yawo na karatu, ya zazzagaya duniya, sai ya samu hadisi akan wannan batu da yi ya saba fatuwarsa, sai ya sauka da kan wancan, sai ya dawo kan hadisin nan sahihi. An gane, ya sauka da kan wancan fahimta tasa, ko ya sauka da kan wancan hadisi wanda bai inganta ba. Shine suka ji ce yana da al-mazhabul jadidi da al-mazhabul qadimi. Ai kuna ganewa. To shi ma a ainihin sahihil jadidi, sabuwar fahimtar sa malam gangariya, shi ma ya tafi akan wannan. Malam ya ce kai wa jumhurul ulama'i, Da mafi yawan malamai duk sun tafi akan Larabawa ma za su iya zama bauta. Bauta za ta iya gudana a jikinsu, ba lalle bai bayi ba wanda ba Larabawa ba. Wa qala Abu Hanifa, amma Abu Hanifa wa Shafi'i da Shafi'i fi qawlihi al-qadimi, kaji ba shi ma abatinsa qadimi din ya ce la yajri alaihim ar-riqu, wai bauta ba ta gudana ga Larabawa li sharafihim, dan ɗaukakar su, saboda annabi ya fito daga jikinsu. Ai kuna gane karatun. Amma wannan ra'ayin kaji an gaya ma ba shi da ƙarfi, ko ba haka ba ne? Rarrauna ne. Shi ma Imamu Shafi'i ya tashi da kansa, ba ga an ce alqadimu ba, to daga baya ya koma as-sahihul jadidi. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, anna fihi dilala, akwai dalili a ciki, lima zahabin, ga wata mazhaba, ga wanda ya ce man jaza, wanda ya halatta wada al mushrikati, takin mata mushrikai, bi mulkil yamini, idan mutum ya mallake su, wa in lam takun min ahli kitabi, ko da ba mazowa littafi ya bace. An gane, kowace irin ainihin mushrika, ba sai lalle ba yahudiya ba, idan mutum ya ribace ta ya halatta. Malam ya ce za mu ƙara bayani nan gaba. Ya halatta in dai ka mallake ta ta hanyar mallaka, ya halatta ka ci gaba da jima'i da ita. Wa minha, fiqhuna kusan ƙarshe, annal murad bi iddatil musayyabati, abin da ake nufi da iddar ribatattun bayi mata, ta haƙuƙu bara'ati rihimihinna, shine a tabbatar da mahaifarsu ta tsarkaka kawai, ta barranta, ta kuɓuta. Yasa ka ce da jini ɗaya ma za a iya ganewa. Shine ka'ida, kada mutum an je an bashi baiwa ya zo ya afka mata. An gane, annabi ya hana. Sai ka bari ainihin tabbatar da mahaifarta babu ciki. Idan wazalika, idan mai ciki ce da haihuwa, idan ba mai ciki ba ce ta jini ɗaya. Wa minaha, daga fiqhin hadisin nan shine na ƙarshe, annahu la yajuzu wada'u hamilin, baya halatta a taki mai ciki musab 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 wacce take an ribato ta, hatta ta ba'a, har sai ta haihu. A shine babun da muke kai. Faqad Imamu Muslim ya ce, ga karatun Imamu Muslim ya fitar daga Abid Darda'i anin nabiyin, daga annabi, annahu ata bi imra'atin mujihin, an gomar ya zo da wata mace mai ciki ala babi fusɗaɗin, ƙofar tantinsa. Faƙala, sai wani ya ce la'allahu yuridu an yulimma biha fa, ko wataƙila yana son ya shigar ita tantin nan ne ya jima'i da ita ba, ko annabi ne ya faɗa ya ce yana son zai shiga tantin nan ya jima'i da ita ba, ko kuma kowa ya ganta da ciki riɗe ne. Faƙalu, ya suka ce na'am ya rasulullahi, haka ne. Faƙala rasulullah, sai annabi ya ce to ni ma laqad hamamtu, wallahi ni ma na himmanta an al'anahu, tsine mu albarka, an al'anahu la'anan, tsine ma albarka, tsinuwar da ya dakhulu ma'ahu qabrahu, da zai shiga kabarinsa da tsinuwar. Kaifa yuwarrisuhu, dan me zai gada masa? An gane, zai sa shi ya gadansa, wa huwa la yahillu lahu, alhali bai halatta gare shi ba. Ma'ana yana kwantawa da ita sai a ce ya zama ɗansa, sai kuma ya gado, ko ba haka ba ne? Alhali ga ciki ya bayyana riɗe ne, malai haka zai zama ɗanka? Ai ba naka ba ne, ba ruwanka ba ne. Ma'ana yana kwantawa da ita sai a ce ta zama matarsa, sai a ce kai ɗin nan ya zama ɗansa. Kaifa yastakhdimuhu, yaya zai mai da shi nasa, wa huwa la yahillu lahu, alhali bai halatta gare shi ba. Saboda ka jama'a ku ji da kyau, tsinuwa ce. Mace tana da ciki ka je ka ribato ta, ina fata an gane, ko ka siyo ta, ka ce za ka afka mata ba tare da ta haihu ba, ka ce za ka afka mata ba tare da ta yi istibra'i ba. Ana gane karatun da kyau? Wannan shi ne istibra'il mashru'i. Ya halatta ataki mata kafirai da aka ribato su bayan me in sun yi istibra'i na shari'a. An gane, minhum, daga cikin su akwai Audas, wanda suka tafi akan wannan akwai Dawus al-Yamani. Wa qad tabayyana bima zakarahu Shawkani, ya bayyana in ji malam dangane da abin da ya bayyana a ainihin wato Shaukani, yake cewa annal arjaha, abin da ya fi rinjaye, qaulu man qala bi jawazi wada'il musayyibatil kafirati, amma fa ghayra alkitabiyati ba'da al-istibra'i li quwwati dalilihi. Sai kuma ɗaya masalar ya halatta. Masala tana da muhimmanci, gata ya tattauna ta. Wace masala ce nan da aka ce au ma malakat aymanukum?
Duk bai wadda ka mallaka ake nufi, ko sai wacce take yaƙi? In ka je ka siyo baiwa amma ba tana da miji, ya halatta ka zo ka ci gaba da jima'i da ita? Eh, ko aka baka amma ba tana da miji, ya halatta? Ko suka ce amini, inda an ce amma malakata imanukum kawai. Ina fata an gane. Wasu suka ce a'a, ba ami ba ne, saboda hadisin Barira shi ya toge mana hadisin, ba ami ba ne. Idan wacce aka ribato ta din, an gane, in dai ribato ta akai, an gane, mijinta kafiri ne, to ita ce ta halatta gare ka. Amma idan siyo ta kai, da ka siyo ta kuma tana da miji, a nan wajen fa sai in ta zaɓi mijinta fa, ba fa za ka ainihin ci gaba da jima'i da ita ba. Sai dai a ce za ta iya ma mai bauta, amma ba za ka yi jima'i da ita ba. Sai an ba ta zaɓi, in ta ce ta rabu da mijinta, shine maganar nan da malam ya kawo. An gane? Shine ya ce wala hasila anna umuma qawlihi ta'ala, makaranta, aw ma malakat aymanukum makhsusun, sai ya ce an keɓance shi. Wannan ka'ida ce ta usul fiqh. Bil mamalukati, da bai wadda bisabayi, wacce aka ribato ta a fagen yaƙi ne, in tana da miji ba matsala, daga ribatarta ta zama taka, aure ya lalace. Amma mamalukatu bi shira'i, amma bai wadda ka mallaka ta hanyar siyowa wani hawihi da makamancin wannan, kamar baka akai, wala tahillu limalikiha, ba ta halatta ga wanda ya mallake ta, li adami infisakin nikahi bi shira'i, saboda auren bai lalace ba ta hanyar siye. Kaga akwai wanda suka yi umumi, to kuma lalle akwai takhasisi. Hadisin nan yayi takhasisin daga umumin ayatan. Dan Allah ina fatan kuna ganewa. Malai ya ce kama huwa ra'ayul jumhur, kamar yadda wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai. Wa daliluhu, dalilin jumhurin malamai, hadisu Barira, kun ji ba? Hadisin Barira al-muttafaq alaihi, wanda Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Bi anna nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama, lamma ishtaratha Aishatu, lokacin da sayyida Aisha ta siye ta wa taqataha, ta yanta ta, to khayyaraha fi zawjiha, sai da annabi ya bata zabi a mijinta. Walau kana shira'u, da siyan nan, yanfasu bihi nikahu, yana lalata aure, lama kana litakhayyir ma'anan, da sai a ce ba ma'ana na bata zabi. Me na bata zabi? Ba sai an bata zabi ba. Zaki ci gaba da zama da mijinki ne ko zaki rabu da shi? Ita za a tambaya a nan wajen. Idan da daga siyanta da kai aure ya lalace, dan Allah an ce sai an bata zabi, za ta ba shi da ma'ana, in ji malam. Wannan abin da jamhur malamai suka faɗa ya kamata a duba shi. Amma yadda annabi ya bata zabi, in zaki ci gaba da zama da mijinki ne, to dole a ƙyale ki ci gaba da zama da shi, aure bai lalace ba. In ta ce a ita ba ta son mijinta kamar da Barira, ashe da mun zaman dole ne, an haɗa su ne ba yadda za ta yi, mai gidansu ne ya haɗa su aure ba yadda za ta ce, ta wallahi ba ta son. An gane ko? Eh, Mugisi ya zo ya rinka kuka malam. An gane, in ji Ibnu Abbas ya ce wallahi na ga hawayensa yana daga ta gemunsa, hawaye shararara har da majina. Yana ya Rasulullahi, Allah shi baiwa Allah nan, dan Allah mu ci gaba da aure da ita, ina tsananin santa, ina kaunarta. Annabi ya ce Barira, ki daure ki koma wajen mai gidan nan daki. An gane? Ta ce ya Rasulullahi, umarni kake bani ko shawara? Ya ce shawara ce. Ta ce wallahi ba zan koma ba. Da umarni ne dole ta koma, ba yadda za ta yi, dole ne na dole ne. Amma sai annabi ya ce shawara ce, saboda shi ma annabi cewa i lau a nan ta fahimci, ba cewa i ihtari je kike zaɓi mijinki ba. Ya ce mata lau, sai ta kasa ganewa. Ya ce ya Rasulullahi, umarni kake bani ko shawara? Ya ce shawara. Ya Rasulullahi, bana son. Wannan shi ya nuna mana malamai suka ce wa khulasatul qawli, malam dunkule, anna ma zahaba ilayhi al-jumhur, abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, min anna al-ayatal madhkurata, ayan nan da muka ambata, mahmulatun, an gane, ana ɗaukar ta ne alal ima'il musayyabati, ga bayin da aka ribato, su ne auren sa yake lalacewa da ribato wannan, kama huwa sababun nuzuli, kamar yadda shine sababin saukar ayan nan, huwal haqq. Wannan shine magana ta gaskiya. Fala tadkhulu, wannan aya ba ta shiga man mulikat, bai wadda aka mallake ta, bishira'in, ta hanyar tsaye, aw na hawihi ko makamancin haka, kama a ce an baka. Fala yahillu waqawaha, kun ji ba, baya halatta a take ta, limalikiha, ga mamallakinta, idza kana laha zawjun, tana da miji, ci gaba za ta da auren mijinta.
Sai dai a nan za a iya bata zaɓi. Da gaskiyar nata za a iya bata zaɓi. Za ki ci gaba da zama da mijinki ne ko kuwa a raba auren? Sai ta ce a ita ba ta son mijinta, ya raba auren. An gane, sai ta idda, ita ma ɗin iddar da za ta yi wata ɗaya ne istibra'in kawai malam. A'a, ina son in ci gaba da zama da mijina, to baka isa kai ka ringa ijma'in ta ba. Ina fata an gane ko, tana nan tare da mijinta, sai dai baiwa ce da za ta ringa ma hidima, wanke wanke da share share da shauransu, amma ba dai ka rinka sadakar ta ba, kuma wancan mijin nata yana sadakar ta. An gane, auren ta bai lalace ba. Malai ya ce fatabassar bi dalilin qissati Barira. Ina muka tabbatar da wannan karatun? Dalilin qissar Barira. Dan haka fatabassar bil insafi kawai ka fahimci wannan karatu. Allah ya sa mana albarka. Mun tsaya nan ko? Eh, Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu. Allah mun gode ma, ka ji karatu kenan. An gane, inda baka je wajen karatu ba za ka ji wannan masalolin ba, ko ba haka ba ne? Sai ka ɗauka wa ma malakata aymanukum duk ɗaya ne, ko kuwa? Amma ka ji malam inda malamai suke tantance mana karatu, suke fitan mana da karatu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Mu ƙara godiya ga Allah. Allah mun gode ma je, alhamdulillah mun buɗe makaranta kuma har ƴar walima mun yi. An gane ko, kuma mun yi addu'a ga wanda suka ba da waƙafi, tun daga wanda suka fara waƙafi na ba da wannan waje ya fara gini, da wanda suka zo suka ɗora suka jaddada masallacin nan, da shi kuma can ɗin shi ma da ya ba da waƙafin, duk mun musu addu'a. Muka yi ƙwarya-ƙwaryar walima, an gane ko, an zuba ɗalibai kuma an fara karatu a jiya, kuma za a ci gaba da yi bi fadlillahi wa rahmatihi. Eh, muna godiya, muna ainihin wato ƙara godiya ga Ubangiji da farko, sannan ga waɗanda duk suka yi, muna ƙare musu godiya, muna ƙare musu addu'a, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu buɗi. Duk wanda suke mana hidima, domin akwai marayu a makarantar nan, akwai waɗanda kuma suka ɗau nauyin biyan kuɗin marayunsu, su ma Allah ya saka. Muna da marayu wajen 180, an gane. To akwai waɗanda sun ɗau waɗansu, waɗansu suna biyawa. Akwai wanda a kwanaki ma sun ɗau nauyin wajen maraya 100, suka ba da wajen 100,000 akan kaga 1,000 dai. Duk irin waɗannan da wanda suke ainihin ɗauka yau da gobe ma, duk irin waɗannan mune musu fatan alheri da addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma har yau ina ƙara jaddadawa su abokan karatuna, ku zo ku dafa mana. Wanda yake ganin zai iya zuwa shi ma ya koyar a wajen nake nufi. Koyarwa tana da wahala, don na ƙara jaddadawa dai ina ƙara kira. Ina fata an gane, duk malaman nan dai abokan karatu na ne. To kuma a yanzu ma muna ƙara buƙatar malamai. Dalili, tunda ajujuwa suka ƙaru, kuma da mun akwai cunkoso, muna da aji mai ɗalibai 100 ba, muna da aji mai ɗalibai 80, wanda dole kaga yanzu da aka samu wajen nan araba, a ce can 40 ne, nan 40, amma har yanzu rabawa ba za ta yiwu ba, saboda yaran da muka ƙara samun malami, sannan sai mu raba can mu sa 40, can mu sa 40, amma ba malami, dole dai wannan cunkoson kaga an ɗauka an ci gaba da shi, ko ba haka ba ne ko? To sai yasa nake ta ƙara gaya wa abokan karatu dai, duk wanda zai ba mu gudunmuwa ya zo, ina fatan an gane ko, ya ƙara ainihin dan Allah ne. Duk da zaka ɗan samu wani abu da ake cewa muke ɗan karɓa mu bayar, dole sai ka yi dan Allah. In dai baka sa dan Allah ba za ka iya ba. Ita koyarwa sai ka jajirce ka yi dan Allah. Malaman da muke da su Allah ya saka musu da alkhairi, dan suna jajircewa gaskiya. Alhamdulillah ba ma kamfan malamai, sai dai yawan ɗaliban. Ina fata an gane. Eh, da muke buƙatar mu ƙara rarrabawa tunda mun samu can wajen a ce 40 ne nan, nan ma 40, kaga sai an samu sakewa da walwala. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka saka wa duk wanda suke wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Mu kuma da muka shiga cikin ainihin bayani aka samu aka irin waɗannan abu, mu ma Allah ya haɗa mu cikin ladan, Allah ka haɗa mu cikin ladan, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka sauka mana da damuna mai albarka. Ubangiji ka sauka mana da alkhairati mai yawa. Allah fitina da masifu da suka damu ƙasar nan, khususan arewa, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah muna bara dan sunayenka tsarkaka, dan sunayenka maɗaukaka. Allah kar ka yadda kafirai, fajirai, fasikai su ci zarafin mu, su wulaƙanta mu. Allah kar ka amince, Allah kar ka ba su iko, Allah kar ka yadda. Allah ana cin zarafin musulmai, ana cin zarafin mu'minai ya Allah. Ya Ubangiji ka ɗauke mana, kai mana afuwa. Mun tabbatar da mu muka jangwale ka, mun tabbatar da mu muka taɓa ka ya Allah. Allah ka yafe mana domin kai mai afuwa ne. Allah ka yafe mana domin kai mai rangwame ne. Allah ka gafarta mana dan kai mai yawan gafara ne. Allah ka ije mana musifin nan, Allah ka ije mana bala'an nan, Allah ka ɗaukaka mu, Allah ka yassare mana, Allah ka buɗa mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika Wa fadlika wa rizqika, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma inna na'udhu biwajhikal karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takashifu al-ma'sama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.